Assalamu alaikum, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ku a ci gaban littafin Tubabbiya na marubuciya Asma Baffa, wanda ni Fatima Aliyu Zakariya nake karanta muku daga nan tashar Hausa Novel TV. Kafin nan, kada ku manta, ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa don a dinga sanar da ku da zarar mun ɗora sabon littafi. Saƙe-saƙe take yi yadda za ta ci uban Khadija. Ko da ya yi shirin baccinsa, ita ma Khadijan haushinta yake ji. Ta jawo an yi masa mata har biyu zai mutu. Kwanciyarsa ya yi bacci mai daɗi ya kwashe shi, da asuba ya tashi kamar yadda ya saba, ya je ya tashi Humaira. Ta ce ita ba yanzu take sallah ba, dama ya san halinta. Sai ta ga dama take yi. Part ɗin Khadija ya wuce, yana buɗe falon ƙamshi daban ne, komai daban. Nutsuwa ta sauko masa, bai gama shan ƙamshin da kallon tsafta ba sai da ya shiga bedroom ɗinta. Saman sallaya ya iske ta tana raka'atanil fijir. Ji ya yi ta burge shi, ƙofar ya ja ya wuce masallaci. Bayan Khadija ta yi azkar, bacci ta koma. 10 a.m. ta tashi ta shiga kicin. Tana haɗa breakfast, tana kuma gyara part ɗin. Har ta gama komai ta faɗa wanka cikin riga doguwa 'yar kanti irin roba ɗin nan, har ƙasa take. Gefe da gefenta tsaga ce ta kai rabin cinya. Hannun vest ne da ita mai ɗan faɗi, ta fito da surarta ta yi masifar kyau. 'Yar kwalliya ta yi sama-sama, ta shafa turarurruka, tana fitowa falo sai da ta firgita. Ganin Humaira ƙerere a tsaye sanye da riga da wando sun ɗame ta tam. Haka ta fito tun daga part ɗinta zuwa na Khadija, 'yan aiki suna gani. Khadija ta buɗe baki ta ce, "Sannu sis, ina kwana?" Lokacin Abdallah ya shigo ya ɗau wanka cikin ƙananan kaya. Kyau kam iya kyau, yana ƙamshi. Humaira ce ta yi tsaki sannan ta nuna Khadija da yatsa ta ce, "Ki shiga hankalinki wallahi. Kar ki sake ki gaishe ni don uwarki. Na fi ƙarfin na yi kishi da ke kucaka, dube ki. Shekarar ki nawa da har za ki auren min miji banza 'yar arna?" Khadija da ƙarfi cikin Hausarta da ba ta fita ta ce, "What, me? Ɗan arna ko? It's a lie, baka sani ba, ask your husband. I am real Muslim, so ka daina faɗa min arna oho. Ki ce sabon musulunta ne tubabbu ko?" Cewar Humaira. Khadija ta ce, "No, watch your tongue. Ni ba tubabba ba, musulma ne. Ka daina min masifa faɗa-faɗa haka, ca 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 ca. Ni ma fa na iya faɗan nan. Mijinka mijina ne, the same muke. Ki yi biyayya aure, ni ma na yi tawa. Kina gani na ƙarami aka to let me tell you, na san mene aure da kome wo. Abdallah, gashi ka faɗa mata ta daina zuwa part ɗina tunda ba shi da kunya yana zagi na. Idan ba aka ba gaskiya zan rama, za mu yi faɗa." Tsaki Humaira ta ja ta ce, "Bagwariyar banza, uwa ka banza," cewar Khadija, ita ma ta rama. Ta ci gaba, "Kullum miji yana wajenka baya zuwa wajena. So today girki na miji nawa har one week na budurwa, sai ki bari idan ni ma yayi one week zai dawo wajen naki mayya. Ni na ce ya aure ni? Ban sani ba aka ɗaura mana aure." Abdallah ne ya gaji da cece-kucensu ya ce, "Kwanan nan kowacce bibbiyu, ku kiyaye, ba na son tashin hankali. Humaira, ki ja girmanki, ke kuma Khadija ban son tsiwa, sannan ba zan miki one week ba domin an daɗe da kai ki gidan miji, so wannan ya wuce, yanzu two two days ne." Gwalo Humaira ta yi wa Khadija ta fita abinta. Khadija yarinya ga ƙuruciya. Sai ta fashe da kuka. Humaira ta yi mata gwalo, wallahi sai ta rama. Ta tafi da gudu za ta fita ta bi ta, Abdallah ya fusgo hannunta ta dawo kusa da shi. Saura kaɗan ta faɗi ya riƙe ta da ƙarfi. Sai kokawa suke, tana zillewa tana ƙwacewa, ita a dole sai ta rama tana kuka. Tsawa ya daka mata, "Zan mare ki fa, ba za ki bari ba?" Tsayawa ta yi cak tana hawaye, "Me aka yi miki da za ki damu mutum da kuka?" Cike da shagwaɓa Khadija ta ce, "Baka gani gwalo ta yi min ba? Ai baka kula ba ta yi min gwalo, Allah sai na rama," ta ƙarasa tana shashsheƙa. Kallon ta yayi ya ce, "To rama a kaina." Wullu wullu Khadija ta ce tana zaro masa harshe, wai ta rama shi kenan.
Ta kama dariyar da take mata masifar kyau wanda ya janyo Abdallah ya kafe ta da ido. Kusa da shi ta zauna a ƙasa kusa da ƙafafunsa ta ce, "Yaya, ga breakfast. Ko ka ci wurin matarka? Yanzu fa kike faɗa a kan mijinki, kin ce kuma na ci abincin wajenta. Bayan kwanaki ne. Wasa fa nake yi, mama ta ce kai yayana ne, hira za mu yi da wasa sai na dinga baka abinci kawai. Haka ma Daddy ya ce min fa." Abdallah ya ce, "Haka ne." Miƙewa ta yi ta wuce dining, hakan ya ba shi damar ƙarewa surar ta kallo wadda ta gaji da kyau. Komai ta haɗa, dining ya ƙarasa ta yi serving nasa. Ya daɗe bai ci abinci mai daɗi ba tun da ya yi aure sai yau, yarinya 'yar 17 amma ta fi 'yar 26 years komai. Khadija tana ci. Yarinya 'yar 17 amma ta fi 'yar 26 years komai. Khadija yana ci ta kafe shi da ido, ya ce, "Lafiya?" Murmushi ta yi ta ce, "Yaya, kai ne kyawunka ya yi yawa, mai kyau ne kai. Ka dinga gode wa Allah." Murmushin jin daɗi ya yi da ta yabe shi. Suna breakfast sun gama kenan. Baba ya bugo waya, hankali tashi Abdallah waya na kunnensa Baba ya ce, "Abdallah, ka yi sauri kai da matanka ku taho gida yanzu." Tunda Abdallah ya ji haka ya san wani ya mutu, bai kawo kowa ba sai Daddy. Kuka kawai ya fara, ganin haka Khadija ma ta fashe da kuka tana tambayar lafiya. Kawai ɗakinta ya shiga ya ɗauko mata hijab ƙato har ƙasa ta sa, ya ja hannunta tare da kashe komai na wuta suka fito. Part ɗin Humaira ya shiga. Yayye ta taso su tafi, ta ce ita a motarta za ta taho, za ta yi direbin haka kawai ba za a takura mata ba. Mota ya saka Khadija gaba ya shiga, bai jira direba ba suka wuce family house ɗinsu. Yana zuwa ya ga gida a danƙare da mutane, manyan masu kuɗi da dangin Daddy, ga talakawa maƙil. Yana fitowa ya ga gawar Daddy har za a sallace shi, masu ta'aziyya aka fara masa, "Allah ya ji ƙan Alhaji Yusuf." Baba yana gefe yana kuka, haka sauran yara da dangi. Ya manta Khadija na riƙe a hannunsa ma. Ta tsage da kuka tana ihu ta ce, "Yaya, wallahi na manta ban faɗa maka ba. Daddy yana ciwon zuciya, ran nan na ji yana waya sannan har aman jini ya yi." Baba ya ce, "Likitan ma ya ce shi ya kashe shi farat ɗaya. Ba su faɗa wa kowa ya rasu ba tun jiya da dare sai da aka kawo gawar Najeriya." Nan Baba ya sake fashewa da kuka, Abdallah wanwar ya faɗi ƙasa a sume, an yi an yi ya farfaɗo ina, sai asibiti. Khadija ihu take a wajen nan, maza na ƙoƙarin maida ta gida, ta yi tsalle ta yi tsalle ta faɗi tim tana, "Mijina ne, ni a tafi da ni asibitin." Dole aka jefa ta a mota ita ma aka tafi asibiti. Wasu suka tafi asibitin wurin Abdallah, wasu kuma aka sallaci gawar Daddy tare da kai shi gidan gaskiya. Dangin Humaira duk sun zo, amma ita bata zo ba kuma ta ji mutuwar, sai da ummanta ta kira ta a waya ta ɗura mata ashariya. Sannan ta zo gidan zaman makokin. Da ta ji Abdallah na asibiti ko damuwa ba ta yi ba. Mami da kowa sai yanzu suke kukan banza marar amfani. Hafsatu matar Baba ta ce, "Halinka na gari ya bi ka, oh an yi rashi, wayyo mutuwa ba za ta bar mu ba, wayyo mutuwa ba ta san wanda za ta ɗauka ba." Ramatu uwar gida ta ce, "Wai wai wayyo mutuwa, gara ki ɗauki Abdallah ko Sagir." Haula amarya ta ce, "Ai da ta ɗauke Daddy gara ta ɗauki Abdallah, Sagir, Afra da Firdausu baki ɗaya. Kai gara a rasa mutane miliyan a Najeriya, katanga ta rushe. Mun ga ta kanmu bawan Allah, komai ya ɗauke wa kowa." Mami ta ce, "Ta Allah ba taku ba, mutuwa sai dai ta faɗa wa yaranku." Bilkisu ita ma iskokinta suka tashi ta faɗi yarab tana aljanu. Yaran gidan mata daga mai aljanu sai mai kuka da ihu. An sa ƙaton hijab da carbi. Mazan kuwa daga mai suma sai masu zaucewa, sai masu kukan zuci, sai masu na fili. Afra ce ta shigo ta dawo daga Abuja biki, an yi mata waya. Da ihu ta shigo, "Mun shiga uku mami, wayyo Daddy, wayyo na shiga uku na lalace." Mutane suna bata haƙuri, addu'a ake yi ba kuka ba, addu'a yake buƙata, ku yi haƙuri. Allah sarki, ai dukkan mai rai mamaci ne, mu ma ita muke jira, kowa bai tsallake ba. Afra ta ce, "Ku bar ni na yi, ku bar ni na yi." Ta yi zaman 'yan bori tana burburwa wai aljanu suka tashi faffaf faffaffa.
Mary ta shigo da gudu tana, "Mami, Abdallah ya mutu shi ma iwo." Miji na Khadija, rayi nasa a hannun Allah. An tafi asibiti a gani ya mutu ko da ransa. Ai Mami ita ma sai ta sume. Aka shiga kwara mata ruwa, likitoci kawai aka kawo gidan suna aikin soke mataye da mazaje da allurai da ƙarin ruwa saboda ga masu aljanu, ga masu suma, ga masu zazzaɓi. Kowa babu lafiyayye a gidan. Dr. Hussein yana kan Abdallah a asibiti. Mami ma an mata allurar bacci, 'yan zaman makoki kuma har Humaira faɗan halin Daddy suke na gari, ya yi musu kaza, kaza etc. Khadija ma da ta bi Abdallah sai allurai ake yi mata na bacci, aka shimfiɗe ta gefe domin ta hana kowa sakewa kar mijinta ya mutu. Abdallah ko ya farfaɗo, idan ya tuna sai ya sake suma. Haka aka kwana ɗaya, biyu sannan ya fara samun lafiya da taimakon friend nasa da Khadija da suke ta masa nasiha har aka yi sadakar uku. Dr. Hussein ya hana Abdallah sallama saboda ya san yana zuwa gidan zai sake dawowa gidan jiya. Khadija ke sintiri ta je gida ta yi girki, ta je gidan makoki, ta dawo asibiti ta kula da Abdallah ita da Dr. Hussein. Yau kwana 3 yau Humaira ta zo dubiyar mijinta. Khadija lokacin ta je gida sai da ta fara zuwa wurin ta'aziyya sannan ta wuce gida tare da gyara part ɗin Abdallah da kuma part ɗinta, sannan ta shirya lafiyayyun abincinta iri-iri na 'yan gayu. Wanka ta yi ta shirya cikin lace brown and golden. Ba ta yi kwalliya ba saboda kukan rashin Daddy da suka yi. Babu nutsuwa, mayafi ta yafa sai ta yi masifar kyau ta fito a wata hajiya malam. Da sauri ta shiga room ɗin da Abdallah yake ɗauke da sallama a bakinta. Humaira tana gefensa sai danna waya take tana murmushi. Khadija tana shiga suka haɗa ido da Abdallah, ganin yana hawaye ya sa Khadija ta ƙarasa da sauri kusa da shi. Ta san Daddy ya tuna, hannunsa ta riƙe tare da tsuguna a gabansa saboda Humaira ta tare inda za ta zauna. "Ka yi haƙuri, lokacinsa ne, addu'a ita za mu na yi masa, ok?" Kai ya gyaɗa mata kawai amma ya kasa haƙuri sai da Khadija ta sa ya yi sallar la'asar da addu'a sosai sannan ya samu 'yar nutsuwa ya koma saman bed ya kwanta. Abinci ta zuba a plate sai ƙamshi ke tashi. Sai gani suka yi Humaira ta miƙe tana tsaki ta fice abinta. Khadija ta ce, "Alhamdulillah, dama duk kin tare wuri." Ni gaba ta kai ni ta zauna a gefen Abdallah tare da cewa, "To ɗan zauna ka ci abincin." Kai ya girgiza mata shi ya ƙoshi. Fuska ta ɓata, "Haba ranka ya daɗe, na je gida na sha wahala ka ce ba ka ci, please ka ɗan ci don Allah, haba mai kyau. Daddy insha Allah yana aljannar Firdausi, yana can yana jin daɗinsa, kai kana masa baƙin ciki kana kuka." Faɗin hakan da ta yi sai ya ji kamar Daddy yana aljanna yana nan yana kuka, sai kuwa ya ji sanyi. Khadija ta ci gaba da masa kalamai masu daɗi da wasa sai ya ware ya zauna saman bed ɗin. Khadija ta ɗibo abinci tana murna ta kai bakinsa ya karɓa yana ci. Sai da ya ƙoshi dam ta ƙyale shi ta ce, "Saura wanka ko na maka?" Kallon ta yayi da sauri sai ta yi murmushi tare da ɓoye fuskarta ta furta, "Wasa nake maka." Dariya ma ta bashi amma bai yi ba ya shiga wanka ya fito. Ta ɗauko masa lotion ɗinsa ya shafa ta miƙa masa kayansa wanda ta ɗauko marasa nauyi ya shirya kamar ba mai jinya ba. Har bayan sun yi sallar isha sai ga Mami da 'yan uwanta. Tunda suka zo suke hararar Khadija suna faɗar baƙaƙen kalamai, tana jin su ita dai har suka gama duba shi suka tafi gida. Gefensa ta koma ta zauna har ta fara gyangyaɗi gefensa ya matsa mata ya ce, "Kwanta." Mayafinta za ta cire ya ce, "Idan wani ya shigo fa?" Da kansa ya gyara mata mayafin ta kwanta a gefensa. Wani shock suke ji kawai. Duk tunanin Abdallah na mutuwar Daddy sanda ya ji jikin Khadija na gugan nasa wata nutsuwa ce ta shige sa da farin ciki, tunaninsa ya tsaya cak ya nutsu. Sun yi shiru zuciyoyinsu ke bugawa kawai. Juyowa Khadija ta yi suna facing juna. Da sauri ya ɗauke kansa, a hankali ta ce, "Sleep sleep," tana shafa ƙirjinsa. Gaba ɗaya ta hargitsa masa tunani, baya son ya mata wani abu sai ta ƙara girma amma ji yake anya zai iya kuwa. Tunawa ya yi ai ba soyayya suke ba, ba kuma son ta yake ba, sai ya canza tunani.
Yana ji ta yi bacci abinta a nutse. Dr. Hussein ne ya shigo ya ce, "Ka ce shegen a gadon asibitin ma amarci kake yi, gobe zan sallame ku, ku huta." Murmushi kawai Abdallah ya dakta ya zo wai zai sa masa drip, ya juya tare da rungume Khadijansa a jikinsa. Wai ba za a sa masa ba. Dariya dakta ya yi kawai ya fita abinsa. A haka suka sha baccinsu har da makara yau. Washe gari da wuri aka sallame su suka wuce family house ana ta makoki. Abdallah mutuwa ta dawo masa sabuwa, kuka ya dinga yi, haka duk ya ba 'yan gidan kuka su ma again. Baba ne mai lallashi yana masa nasiha yana part ɗin Mami. Duk ya ji kewar Khadija, ya saba kullum suna tare. Duk sai ya ji ya damu, gashi Mami ba za ta bari ta zo wajensa ba. Khadija kuwa tana part ɗin Mama tana barcinta, abincinta yake son ci gashi bai da number ɗinta. Mary ce ta shigo tare da kawo wa Mami kayanta da ta sa ta wanke. Mami na kusa, ba dama ya ce ta turo masa Khadija. Miƙewa ya ce, "Ina zuwa Mami." A compound ya tsaya, Mary tana fitowa ya ce, "Ina sis naki?" "Tana ɗakinta, ba kowa ma a part ɗinmu, ka je kawai, Mama sun tafi dubiya maƙwabta." Part ɗin nasu ya shiga, ya gaji da tsafta, ƙamshi na daban ne, nutsuwa ce ta shige shi har bedroom ɗinta ya shiga. Ta fito a wanka ɗaure take da guntun farin towel, ta ɗaure gashinta da wani farin towel ɗin. Cinyoyin nan ga su nan santala-santala farare tas da su. Hips kamar me. Kasa ɗauke idonsa ya yi a kanta sai da ta ƙaraso gabansa ta ce, "Sannu da zuwa bro, ya jikin? Zauna ga bed." Harara ya zuba mata sannan ya ce, "Kin zo kina ta bacci, ban ci komai ba fa." Da shagwaɓa ya furta sai ya yi kyau ya burge ta, tana shafa lotion ta duƙa tana shafawa a ƙafafunta tana cewa, "Ai ɗazu na yi abincin naka yana nan." Shi kuwa hankalinsa yana ƙasan mazaunanta da ta duƙa. Suka fito ta baya kaɗan saboda ya fi gani da kyau ya kwanta a bed ɗin. Yana leƙawa baya gani sosai, tana gamawa ta miƙe tsaye tana gyara towel ɗin ta ce, "Bacci za ka yi kuma?" "A'a" kawai ya iya cewa, hankalinsa ya tashi. Hijab ta sa za ta sa bra da pant. Ya ce, "Oh, har wani hijab za ki sa, ni ga ɗan iska ko?" Baki buɗe ta ce, "Ka yi haƙuri, ba don kai na sa ba." "To cire ki shirya a haka don munafurci." Hijab ɗin ta cire sannan ta ɗauko bra ɗinta da pant, ya gansu manya. A ransa yana ayyana girmansu ya ce, "Wai ke ba kya period ne?" Khadija kunya ta kama ta ta ce, "Ai ban taɓa yi ba wallahi har 17 years, ko asibiti za a kai ni." "Sai wasan haihuwa kika iya ke da wannan abun take kowa," cewar Abdallah. "Haba ai mama ta ce mun girma ba wasa yanzu, na daina yi, dama Abu ke sa ni dole, na girma yanzu matar aure ce ni," ta furta tana murmushi. Baki ya taɓe ta sa hijab ta kawo masa abinci mai daɗi, a hankali ya furta, "Kin san ban warke ba, ta ya zan ci abinci da kaina?" Dama ita ta saba ko ba wa ƙannenta a baki ma. Kusa da shi ta matsa, yana zaune a gefen bed. "Ke cire hijab ɗin nan, yana takura min." "Kai da ba a jikin naka yake ba, ta ina zai dame ka?" Shiru ya mata, ta san bai son musu, sai ta cire sai ɗan guntun towel ɗinta. A ransa ya ce, "Wannan hurul ain ɗin duniya ce, don dai kawai ta yi ƙarama da yawa ne. In yi soyayya da wannan ko na ɓata wa kaina lokaci tare da zubar da girmana, kawai ta dinga bauta min shi kenan." Humaira tana can gida tana fushi tare da jiran Abdallah ya dawo kawai. Sun bar ta a gida, ko buƙatar ta bai fi sau uku ya taɓa biya mata ba. Tana huci ta kira ƙawarta Zuli ta fashe mata da kuka. Zuli ta ce, "Lafiya?" Humaira ta ce, "Allah ya isa, kun cuce ni, kun zuga ni na yi aure. Ga shi ku kuna ta shana, ni kuma ina ƙunshe a gida bana jin daɗi da mijina ko kaɗan. Ina buƙatar namiji, wallahi idan na gaji wurin samarina zan koma." Zuli ta sheƙe da dariya ta ce, "Albishirinki ta zo. Na samo mana shegun malamai, sai abin da kika ce da Abdallah shi zai yi. Wannan Khadijan sai ya sake ta, gobe zan zo gidan da wuri Hajiya ta." Humaira ta ce, "Allah ƙawata, na gode, sai kin zo." Hafsatu zaune take cikin danginta suna zuga ta, yayarta ta ce, "Kika sake haka za a raba gado ba ku samu komai ba, tunda kin tsaya wasa tun Daddy yana da rai baki yago mana komai ba. To wallahi ki miƙe tsaye, sai fa kin tashi tsaye kin fizgi rabonki, idan ba haka ba gidan nan kina gani zai fi ƙarfin ku. Hafsatu ta ce ai na yi shiri 'yar uwa. Wannan ɗan iskan Abdallah shi ne matsalata. Sai na ga bayansa shi ne kawai za mu samu lafiya. Ƙwarai kuwa, ki tabbata kin ɗauki mataki. Cewar ƙanwar Hafsatu. Dariya da shewa suka yi baki ɗayansu. Washe gari Zuli ta zo ta ce gobe za a yi sadakar bakwai. Mijin naki da 'yar iskar suna can gidan ko? Baki Humaira ta taɓe sannan ta ce suna can. Maybe sai jibi za su dawo. Wallahi Zuli na ga kamar yana son yarinyar nan. Zuli ta ciro wani magani a jaka ta ce gashi in ji Malam Rai Banza. Au sunansa Rai Banza? Ƙwarai kuwa, cewar Zuli, ki sa wa Khadija a ƙasan filo ɗinta. Ɗan kaɗan za ki barbaɗa. Da ta kwanta a kai to da ƙafarta za ta bar gidan nan, kuma ba family house za ta je ba. Sannan ko 'yan uwanta ba za ta tuna ba. Ba za ta san ita wace ba ce, haka za ta dinga garari a duniya, ita ba mahaukaciya ba, lafiya ras ba lafiya ras ba. Galantoyi ta fara shi yanzu har ƙarshen rayuwarta. Sannan ko wasu sun riƙe ta ba za ta taɓa zama ba, sannan ba za ta bari a yi mata magani ba. Farin ciki ya cika Humaira ta ce saura na ogan, ya kamata na mallake shi fa. Zuli ta ce shi ɗin banza, ki fara korar kishiyar nasa mai sauƙi ne. Sai uwarsa 'yar iska, har ita zan kora ta koma danginta can yanda ba za ta dame ni ba. Tafawa suka yi suna dariya, sai yamma Zuli ta shige motarta ta wuce. Mami zaune take tare da Afra. Mami ta ce kai ta matsu a yi bakwai a raba gadon nan. Mu ga kasonmu, sai yanzu nake da na sanin haifar yara kaɗan. Da na san haka ne ai haihuwa zan yi da yawa shi kenan da gado mai yawa za mu samu. Mu da talauci har abada. Afra ta ce wallahi kuwa ai ni na matsu a raba na sake siyo danƙarerriyar mota. Haka suke ta hirarsu ta gado ko bakwai ba a yi ba. Ramatu, Haula da Bilkisu sun haɗe kansu matan su uku da yaransu, su ma suna so za su haɗa kai da lauyoyi saboda kaso mai tsoka ya faɗo kan yaransu. Haka yaran ma sauran wanda Daddy ya haifa da ke wasu garin da iyayensu duk sun zo sai an raba gado za su tafi. Kullum cikin faɗa da rikici suke da gulmace-gulmace. Abdallah yana sane da duk abin da ke faruwa, shi da Baba ba sa ko cewa ƙala. Haka samarin ma kowa ya ɗora burinsa a kan gadon da za su samu, wanda ya mutu shi ya mutu. To Allah ya sa mu dace, Allah ya sa mu yi kyakkyawan ƙarshe duniya da lahira. To masu sauraro, sai mun haɗu da ku a shiri na gaba.